A labaran za ku ji cewa Shugaba Tinubu ya amince da bayar da tallafin Naira 50,000 ga iyalai 100,000 a kowace jiha har na tsawon wata 3. A kuma labaran za ku ji cewa kotu ta hana tuɓe rawanin hakiman jihar Sokoto. Daga ƙasashen ƙetare a labaran za ku ji cewa an fara gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Iran bayan mutuwar tsohon shugaban ƙasar Raisi. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Yau Juma'a 28 ga watan Yuni shekarar 2024. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya amince da matakin bayar da tallafin Naira 50,000 ga iyalai 100,000 a kowace jiha a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya amince da matakin ne bayan tattaunawa da gwamnonin jihohin ƙasar nan a wani taron Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa da ya gudana a fadar shugaban ƙasa a jiya Alhamis. Shugaba Tinubu ya kuma amince da ware Naira biliyan 155 domin sayen kayan abinci da za a raba a jihohin ƙasar domin rage musu raɗaɗi. Haka kuma taron ya amince da fara aikin babban titin Sokoto zuwa Badagry da zai ratsa jihohin Sokoto da Kebbi da Neja da Kwara da Oyo da Ogun da kuma jihar Legas. Sannan kuma da ci gaba da aikin babban titin bakin teku da yashi daga Legas zuwa Calabar wanda tuni aka fara gina shi. Haka kuma shugaban ya amince da gina layin dogo daga Fatakwal zuwa Maiduguri da zai ratsa jihohin Rivers da Abia da Enugu da Benue da Nasarawa da Plateau da Bauchi da Yobe da kuma jihar Borno. Sannan da na Legas zuwa Kano da shi ma zai ratsa jihohin Legas da Ogun da Oyo da Osun da Kwara da Neja da kuma babban birnin tarayya Abuja da Kaduna da kuma jihar ta Kano. Haka kuma taron ya amince da baiwa jihohin ƙasar haɗe da babban birnin tarayya Abuja Naira biliyan 10 domin sayen motocin fasinja masu amfani da man CNG. A nan kuma Majalisar Wakilan ƙasar nan ta amince da buƙatar ci gaba da aiwatar da kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2023 har zuwa ƙarshen shekarar 2024. Wata sanarwa da majalisar ta fitar ta hannun shugaban kwamitin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, Akin Rotimi, ya bayyana cewa an amince da ƙudurin ne domin amfanin ƙasa baki ɗaya bayan zazzafar muhawara da aka tafka kan lamarin. Sanarwar ta ƙara da cewa Majalisar Wakilai ta amince da dokokin biyu wanda suka buƙaci tsawaita aiwatar da kasafin kuɗin na shekarar 2023 da kuma ƙaramin kasafin kuɗi na shekarar ta 2023 har zuwa watan Disamba shekarar 2024. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ne ya tura ƙudurorin biyu zuwa Majalisar Dokoki. A lokacin muhawara kan ƙudurorin, wasu 'yan majalisa sun nuna shakku game da buƙatar amincewa da su cikin sauri, inda suka yi fargabar kada ya kasance akwai wani abu da zai cuci al'ummar ƙasar. Sai dai bayan tattaunawa da kuma duba ɓangarorin dokar a matakin kwamiti, zauren majalisar ya sake zama inda ya amince da ƙudurorin. Hakan na nufin cewa a yanzu ƙasar nan za ta ci gaba da aiwatar da kasafin kuɗin shekarar 2023 da kuma na shekarar 2024 a lokaci guda. A nan ma dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima sun gana da gwamnonin jihohi 36 har da ministoci game da sabon albashi mafi ƙanƙanta ga ma'aikatan ƙasar da sauran batutuwan da suka shafi tattalin arziki. Shugaba da gwamnonin sun gana a taron Majalisar Tattalin Arziki ta ƙasa karo na 141 da aka gudana a fadar shugaban ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja. Mataimakin shugaban ƙasar nan ne ya jagoranci tattaunawa da gwamnoni da mataimakansu da kuma ministoci kafin isar shugaban ƙasa. Taron ya zo ne kwanaki biyu bayan da Majalisar Zartaswar Gwamnatin Tarayya ta jinginar da batun mafi ƙanƙantar albashi domin ba da dama a ƙara yin tuntuɓa. A ranar Laraba ne gwamnoni ƙarƙashin ƙungiyar gwamnonin ƙasar nan suka gana a babban birnin tarayya Abuja, inda suka baiwa 'yan ƙasar tabbacin cewa tattaunawar da ake ci gaba da yi tsakanin gwamnati da ɓangarorin masu zaman kansu da kuma ƙungiyar ƙwadago zai yi tasiri. Shugaban ƙasar a jawabinsa na ranar dimokuraɗiyya ya baiwa ƙungiyar ƙwadago tabbacin cewa nan ba da daɗewa ba za a aika da ƙudurin kan sabon albashi mafi ƙanƙanta zuwa ga Majalisar Dokokin ƙasar nan domin amincewa. Ana sa ran shugaban zai ɗauki mataki kan shawarar 62,000 da gwamnati ta bayar da kuma buƙatar 'yan ƙwadago ta nemi mafi ƙanƙantar albashi a ƙasar nan ya zama Naira 250,000. A wani labarin kuma, babbar kotu a jihar Sokoto ta dakatar da gwamnan jihar Ahmad Aliyu daga tuɓe rawanin biyu daga cikin hakimai 15 da gwamnatinsa ta tsige. Hakiman Tambuwal da Kebbi, Alhaji Buhari Tambuwal da Alhaji Abubakar Kasim, waɗanda ke cikin hakiman da gwamnatin jihar ta tuɓe ne suka shigar da ƙarar. Gwamnatin ta ɗauki matakin a kansu ne bisa zargin hannu a matsalar tsaro da kuma ƙin yin biyayya.
Alƙalin kotun, Mai Shari'a Kabiru Ibrahim Ahmad, ya baiwa gwamna da alƙalin alƙalan jihar da fadar Sarkin Musulmi da su soke tuɓewar har zuwa lokacin da za a yanke hukunci kan ƙarar da hakiman suka shigar gabansa ta hannun lauyansu Farfesa Ibrahim Abdullahi mai muƙamin SAN. Mai Shari'a Ahmad ya umarci waɗanda ake ƙara da wakilansu da su tsaya kan matsayin da ake game da batun tsige hakiman a jihar Sokoto, musamman hakiman Kebbi da Tambuwal, har sai lokacin da aka kammala sauraron ƙarar da suka shigar gaban kotu. Tun dai koran hakiman 15 da ƙudurin da ke neman yin garambawul ga dokar ƙananan hukumomi a jihar Sokoto suka janyo cece-kuce a faɗin ƙasar nan, inda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya nemi gwamnatin jihar ta mutunta kujerar Sarkin Musulmi. Daga ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewa ana zaɓen shugaban ƙasa a Iran bayan mutuwar Ibrahim Ra'isi a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a watan jiya. Jagoran juyin juya halin musulunci na Iran ya kira ga jama'a su fito su yi zaɓe, yayin da ake tunanin jama'a da dama za su ƙauracewa zaɓen. Akwai 'yan takara huɗu, ciki har da wanda ake kallo a matsayin mai ra'ayin kawo sauyi. Manema labarai sun bayyana cewa sanya sunansa na iya sawa a samu fitar masu kaɗa ƙuri'a. Sauran su ne kakakin majalisar dokokin ƙasar Iran da tsohon mai shiga tsakani na nukiliya na ƙasar da kuma wani malami Mustapha Muhammadi. Duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan, amma kafin yi salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. A labaran na yau kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da bayar da tallafin naira 50,000 ga iyalai 100,000 a kowace jiha har na tsawon kimanin watanni 3. A kuma labaran kun ji cewa kotu ta hana tuɓe rawanin hakiman jihar Sokoto. Da ƙasashen ƙetare a labaran kun ji cewa an fara gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Iran bayan mutuwar shugaba Ra'isi. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na TCR.